وعلى آله حق قدر جدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلا الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب لهم مكتوم وحاتم محمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق حاتم لا تميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخهم ربي قائدي وفاري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من على السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 164 a na Jawahirul Ma'ani. Allah muke roƙo ya ƙara buɗa mana. Mun yi magana kan abin da ya shafi halifanci. Halifanci ina ja'alnaka halifatan fil ardi. To halifancin yadda yake tafiya, ja'alnaka halifatan fil ardi sai zamo muƙami ne bainal haqqi wal khaliqu, bainal haqqi wal khaliqu, ko bainal haqqi wal halqu. Al halqu huwa rasul, huwa rasul. Al haqqu huwa Allah. Ko al khalqu halitta, al haqqu Allah. So duk wani halitta ya fito ne daga sifan Annabi Muhammadu. Sai da aka kai aka kawo matsayin halifa, sai Ubangiji ya raba kowane akwai mahallinsa. Yanzu za mu yi magana kan abin da ya shafi ƙudubaniya. Ƙudubaniya ismu martabatin. Ismu martabatin. Ƙudubaniya wasu ne wanda Allah yake zaɓa suke zama wakilan Allah bayan ƙasa. A sufanci ana kiransu ƙudubi, wanda ya halatta kira su da wannan sunan ba don komai ba saboda lahaja ne wanda ake amfani da shi. An tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an haƙiƙatul ƙudubaniyyati, menene haƙiƙan ƙudubi? Fa jabar radiyallahu anhu bi qawlihi, Shehu Tijjani amsa: ilam anna haƙiƙatul ƙudubaniyyati, haƙiƙan ƙudubi he hilafatul uzma, shine Al-khilafatul uzma. Menene khilafatul uzma? Shine hilafanci an alhaƙil mutlaq, wato daga wajen Ubangiji tsantsa. Halifa ya zamo daga wajen Ubangiji tsantsa. Shi halifa nan yana zama ne fi jami'il wujudi, cikin duk wani kasancece. Hilafan yadda take kasancewa, inna janaka halifatan bil ardi, halifancin yana fita daga Annabi Adam alayhi salatu wassalam, ko an samu rasa daga Annabi Adam. To wannan hilafan ita ake kiranta kudubaniya, saboda babu wani shekara 100 sai Allah ya turo wanda zai jaddada al'amarin addininsa a bayan ƙasa. Kowane shekara 100 na duniya Allah zai ba da wanda za su zamo shi ne a ra'asi kowane shekara 100, haka manzo Allah ya ce. To wannan tafadulin ana ba da maratib daban-daban. Shi Allah Maɗaukaki in ya zama da wani ya zama halifarsa a bayan ƙasa, ana kiransa hilafatul uzma, ko da ba annabi ba ne, to shi ne kuma wakilin Allah bayan ƙasa. Jamila wujudi jumlatan wa tafsilan, ko wujudu jumla ko tafsilan, haisu ma kana rabu ilahan, duk wanda Allah yake da mulkin sa gurin, kun ba gurin da Allah bayi da mulki a gurin ko? To kana huwa halifatun, shi wannan halifan shi ne halifan Allah a wannan gurin. Fi tasrifil hukumi, yi kaza, bar kaza, bayarwa, hanawa, duk Allah yana umarni da shi. Allah ke tanfizi kulli shay wa tanfizi fi kulli ma alaihi uluhiyyatullahi alaihi, ake zartar da duk wani hukunci. Kamar yadda kuke ganin hukumar zahiri, akwai wanda yake a nan garin ba ƙarƙashin gwamna yake ba, ko ya sani ko bai sani ba. Akwai wanda yake ba ƙarƙashin alƙalin alƙalai yake ba, ko ya sani ko bai sani ba. Akwai wanda yake ba ƙarƙashin sojoji yake ba, ko ya sani ko bai sani ba. Akwai wanda yake ba ƙarƙashin inspector, ba general ba, na aji yake ba, na nan na Plateau, ko ya sani ko bai sani. To duk wannan majima'i ne, abu guda ɗaya, abu guda ɗaya ne. Duk wannan sun taru ne akan wakilan Allah ne cikin hukunci. In ka ga ka zauna lafiya, ka kiyaye musu abin da suke nufi. In ka ƙi zama lafiya, polis ya neme ka, soja ya neme ka, alƙali ya neme ka, gwamna ya neme ka, haka DSS su neme ka, ko duk wa'annan ko aka ce su ruhu akan kai kai ta san cewa hukuncin yana da yawa. In ka zauna lafiya, kai ka ga dama kenan ko? Sun maƙiyamu, sannan shi wannan wakilin wanda zai zauna shine ake ce masa bilbarzahiyatul uzma, shine wanda ke tsakani, tsakanin Gwamnatin Filato da wannan ma'aikatan zuwa ga shugaban ƙasa barzahi ne. In ya ƙetara ya wuce level ɗinsu, sai ya ce a je wajen shugaban ƙasa shi kuma. To daga nan in ya ƙetara sai ya ce shugaban duniya. In ya ƙetara sai ya ce shugaban lahira. Wane ila rabbikal munta, Ubangiji shine munta. To a nan kai dai ka san ba zuwa lahira ba ka shirya ba, ko ka shirya ko kar ka shirya, shi wanda yake son ka, wanda ya yi ka, ya ba ka ƙa'idodi ga abin da za ka yi ma duniya kafin ka dawo. Ko ka shirya ko kar ka shirya, lokacin zuwa a karɓa an karɓe ka, ka dawo. Tunda ka dawo, inna rabbaka labil mirsadi, Ubangijinka yana madakata. To yana ka zo nan gurin, wannan barazahiya shine markazi, shine wajen handewa ba. Eh, wajen handewa ba kenan. Ka bar duniya baka je lahira ba, sai a tsaya an caje ka gaba ki ɗaya. To mai cajewan shi yake nufi, gurin cajewan shi yake kira da barzahil uzma. Barzahil uzma, dan ba za ka fita daga nan gurin ba sai an tate ka, ko dan aljanna ko dan wuta, an gama. To mai tsayawa a wannan gurin wakilin Allah ne. Wa yake tsayawa a wannan gurin? Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu da suna aiki ɗaya shine barzahil uzma, da suna aiki ɗaya ma'aikatan annabi, da suna aiki ɗaya ƙudubi, da suna aiki ɗaya maratib wanda suka bambanta daban-daban daban, duk sunan aikin ne. Qiyamuhu bil barzahitil uzma bainal haqqi wal khalqi, tsayuwa a wannan kujerar shine tsakanin alhaqu Ubangiji wal khalqu da halittar Ubangiji. Fala yasilu lil khalqi shay'un, ba wani ka'inun makana, ka'inun makana, ba wani halitta, mutum, aljan, jinnu, insu, shadinu, dawabu, nadiquna aw ghayran nadiqin, jimadat, a mu ce ɗaba'iyu, gabaki ɗaya suna ƙarƙashin wannan hukuncin, suna ƙarƙashin wannan hukuncin. Kayan makana min alhaƙi, in dai daga Ubangiji Allah ya yi hukuncin, illa bi hukumin ƙudubi. Ƙudubi shine a wannan gurin yake tsalle, ko menene hannunsa zai dawo, shine anna'ibin annabi. Wa taulihi, kowane Allah ya bashi shine wakili, ka tsare na ga aikin ka kaza. Wani ya bata anil haƙi fi zalika, wannan shine niyabansa anil haƙi, niyaba kujeran kenan daga Ubangiji fi zalika akan wannan. Wa tausilihi, duk wani abu bayarwa, hanawa, kulli kismatin, kowane rabo, ila mahalliha, kowane ana ba da shi ne ila mahalliha, gurin da yake. Kaga in mutum yana da hankali, Ba za ka cire ba yadda za a ka cire Annabi Muhammadu a cikin kowane ba ma hanya ne kawai, saboda Annabi Muhammadu shine komi, sannan aniyaba ya sa wasu su maƙiyamu. Sannan tsayuwansa fil wujudi, tsayuwansa a cikin wujudu, shi bi ruhaniyatihi, da ruhaniyarsa ne. Ruhaniya ne, ba gangan jiki ba ne, ba ashbahu ba ne, ruhaniya ce take tasarrufi. Ita ruhi ta fi ƙarfin duniya. Ruhi ɗaya ya fi ƙarfin duniya gaba ɗaya, saboda haka ba abin da ba ya sani. Abin da ke faruwa a ruhi, ruhaniya da ake magana, akwai ruhaniya. Duk wani ruhi Allah ya yi Annabi Adamu alaihissalam, ya yi shi ne da biyadihi, ya halicci shi da hannu, da amince da hannunsa, bi ma'ana bi ƙudratihi. Allah ya halicci Annabi Adam. Da ya halicci shi bi ƙudratihi, sai Allah ya wani fafihi min ruhina, sai muku hura masa rai. Mala'ika Allah ya yi su da kun fa kunu ne, rauhani kun fa kunu ne, jinnu, duk wa'innan gabaki ɗaya Allah ya yi su da kun fa kunu ne. Amma mutum ba da kun fa kunu aka yi shi. Halaktu biyadayya, Allah ce, wala ma halaktu wa nafatu hu min ruhi, sai aka hura masa rai. A cikin ruhaniya, duk wani abin da Allah zai zartar a bayan ƙasa, ba fa mutum nake ma magana ba, a cikin ruhanai, duk wani abin da Allah zai zartar a bayan duniya gaba ki ɗaya, zarratan ko ƙwayan ruwa ko sun sani. To shi kuma bai kai darajar mutum ba. Mutum ya fi shi cikan daraja. Mutum ya fi shi cikan daraja. To ashe kenan mutum ne ke sama da ruhani, yake sama da mala'ika, yake sama da jinnu, yake sama da shayadinu, yake sama da komi da komi, mutum ne. Saboda haka mutum ne ya zama halifatul lafi ardi, ba mala'ika ba ne, ba ruhani ba ne, saboda mutum ya fi mala'ika, ya fi ruhani, ya fi mala'ika, ya fi ruhani a wajen Allah, ya fi shaidani. Mutsa kujeran hilfa kenan, kujeran halifancin kenan. Babu wani kaunu fi kulli zarratin, a cikin wannan ruhaniya tasa, fi kulli zarratin min zarratil wujudi, da kowane zarra daga zarra na wujudu, jumlatan wa tafsilan, kwa tare kwa rarrabe, duk shi ke ba su komai. Fatar kaunu kullu ashbahan, Kaunu gabaki ɗaya yana kallonsa a jikuna ne, ashbahun jikuna ne, la harakata la, ba su da wani motsi. Duk duniya haka suke gani. Waina mahoruhu, abin da ake kira da ruhul ƙa'im, wannan ruhin ƙa'im fiya a ciki jumlata wa tafsilan. A ruhul ƙa'im wanda ke tsaye a fiya a ciki shine ruhin da yake shiga cikin ashbahu. Ruhi ya khadimal jisma, jismu shine ashbahu. Kam tashqa bi khidmatiha, mutane nawa kaga sun halakar hidima, hidiman jiki nawa kaga an yi ana shafen mai, a fesa masa turare, ya fesa masa wannan, a shafa masa wannan, a danna masa wannan, a danna masa wannan, ana nan sai ga yana ɗaye ko. Ya khadimal jismi, ya mai bautan jiki, kam tashqa bi khidmatiha, so nau kaga an yi wa jiki hidima kuma ta lalace. Malamai suka ce a ta ɗalibar rifa, kam tashqa bi khidmatiha, a ta ɗalibar rifa mimma fi husranun, kana neman riba ne wanda abin da yake gaba ɗayansa asara ne. In hali ila ruhin, ka tashi ka girmama ruhaniyarka, wastakmil fadaila, ka cika abubuwan da ya cancance ta. Wa anta bi ruhi la bil jasdu insanu, da ruhi kake mutum ba da gangan jiki ba. Kaga ashbahu ruhi ne yake haskaka shi, shi ruhi haske ne, gangan jiki kuma zulmatun ne, duhu ne. To tun da gangan jiki zulma ne, kaga ashe ruhin da ya shiga cikin annabi Adam wa nafatu min ruhi, sai aka ce to da aka yi masa nafa, sai Allah ya ce faqa'u lahu sajidina. Sai shaidan ya ce ma mana aka an tusjuda li Adam, me ya hana ka kai sujudi wa na am kunta min al'alina, am kunta min al'alina, ijazi gajiyarwa ne. Ko kana daga cikin mala'ikun aduna, su mala'iku aluna muhayyamuna ne, a ɗimoce suke tun da Allah ya yi su ba su taɓa sanin ma akwai wani abin da ba Allah ba. Su haka aka yi su, ba su taɓa sanin akwai wani abin da ba Allah ba. To am kunta min al'alina, ko kai makana daga cikin ɗimautattun mala'ikun da aka yi su ne a wannan kujeran, su kuma aikin su kenan saboda ganin girman Ubangiji. To abin da ake nufi ana wa qiyamu fiya, tsayuwansu, tsayuwar ruhi fi arwahiya washbahiya, cikin ruhi da jiki, a nan ne aka zama abu ɗaya. Ga mutum ga ruhi, sunansa mutum. Saboda haka wannan mutum da ruhi in aka haɗa shi, shi aka ba shi komai. Wannan shi ne fara, shi ne zama halifan Allah. Suma tasarrufu, sannan a juya shi fi maratibil auliyai, cikin martaban waliyai. Martaban waliyai fa zuƙu, sai ya ɗanɗani mukhtalafati azwaqihim, kowa ya ɗanɗani irin ɗanɗanon da ya sha. Wannan ruwan bi kasin, wannan bi nisfi kasin, wannan bi mamluwal kasi, wannan kaza, wannan kaza, kowa da irin ɗanɗanon da ya wa ruwan.
Shine Ubangiji yake magana. Idrib bi asaka al-hajara fanfajara minhu isna ashara aina qad alima kullu unasin. Kowanne ya san irin mashayansa. Qad alima kullu unasin. Ba in ka zo da za ka wasu a jere ƙabilun gaba ki ɗaya, irin wanda suka saba shi za su sha. To komi a ma'arifa, ruwan da ake baka ka sha shi kake sha, da zauƙi kake samun tafriƙi, amma ba da magana ba. Magana ba shi ne ke ba da komai a cikin tafiyan ma'arifa. Wani sakiti ne, wani mutaraki ne, wani jamidi ne, wani ƙa'imi, wani ƙa'idi ne, wani murhawilun ne, murhawilun ne, wani gashi nan kowa da yanayin da yake. Kowane ka gan shi aka sa shi akan kujeransa, to da bambanci. Wannan ya ci ne saboda kaza, wannan ya ci saboda kaza, wannan ya ci saboda kaza, wannan ya ci saboda kaza, wannan ya ci. Shi yasa daga maza Allah ke cewa inna, Allah ke cewa inna sa'yakum lashata, aikinku daban-daban ne. Wani za ka ga akan sauro Allah zai tserata da shi sauro, wani akan kuɗin cizo misali, wani akan fara, fara yana ƙoƙarin je hanyar wuta, zai ƙoƙari kawar da shi, canza masa direction, sai zama a daji yake. A dalilin wannan ne ya gane an kunna wuta ne, shi yana ganin haske ne zai je fada, sai ya ɗauki faran ya mai da shi daji can ci gaba da rayuwarsa. To wannan ci gaba da rayuwarsa shine zai ba da ci gaba da rayuwarsa, shine zai ba da an yi nasara a cikin lamarinsa. Don wani aikin so ɗaya kawai ake yi, Allah ya ba mutum nasara. So ɗaya ne kana yin abin sai a ce shi kenan ka ci, an gama kuma dama na jira ne an sa ku zube. To kowa da hanyarsa. To maratibin mukhtalifatul azwaqi, ba ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai mutane suna hanyar gona ko suna daji. Manzo Allah ya ce idan mutum ya ga kututture misali a hanya, sai ce launahiyan na haza anil muslimin la yuzihim, ba zan barin kawar wa launahiyan na yi alƙawarin zan kawar da wannan itace akan hanya dan kar kafirai, amin, dan kar musulmai su cutu a kansa, sai an gafarta maka. Eh, wani misali sai a ce har kusa, ce har kusa, har kwalaba, har kwalaba, har kaza, har shi, har rodi, har rodi, har kaza, har kaza, har kaza, har kaza, sai ga ya tafi da yawa. Wani ya zo tsallakewa zai ba ruwansa, wani yana ganin sai kawar, bai ma san dalilin sai ya kawar ba, amma wani zai kawar ne yana ganin cewa shi ne kare cutu, wani kuma yana karowa ne karo tun da ni na gani to kar al'umman Allah su cutu da wannan. Zauƙi ne, duk jarabawa ne wanda Ubangiji ke jefawa al'umma a bayan ƙasa. Idan mutum ya tsira da wannan, wannan ne da sa gaba ki yana daga cikin azuwaku wanda ake riskan ɗaba'iyu masu yawa na alkhairi, da shi ne ake samun hulƙun lahi, man ta khallaka bi khalaqillah.
Da shi na ke samu. Fala takunu martabati fil wujudi, babu wata martaba da take kasancewa cikin wujud la'arifina ga arifai wal auliyai da wali harjatun nan zauki. Ka gani, babu wata martaba wanda ke cikin kaunu. Kaga kare a yaranta za ka ce a dake shi, kolo ne bai riga ta ko. Sai kaga wani wali in ya ga kare yana tafiya suna haɗuwa kan hanya, sai shi wali ya kauce ya shiga kwata don karen ya wuce lafiya. Haka ce, me da me yasa kai haka? Sai ce, ai na ban san wanda ya fi wani a wajen Allah ba. Da ni in kore shi ya raba da hanya, to gara ni. Wannan ɗabi'a ce, zauƙu ne. Kaga a fili ya ce kare ne fa, haka da ce ma dabba ne fa, misali kaza ne, in ya ga saniya haka zai ya san da in an haɗu zai ji jiki. To kaga tun farko ladabinsa na farko ya fi ba da an yi ne don zatin Allah. To irin wannan zauƙi ne. Folu mutasarrifu, Allah shi ne mai tasarrufi fi jami'a, a cikin komi da komi Allah shi ne mai tasarrufi. Wa mumiddun, Allah shi ne mai madadi li arbabiha ga shugabanninta. Walau itisasun, akwai itisasi da Allah ya yi bisirl maktumi, da sirri ɓoyayye wajen aiwata da wannan aikin. Allazi la matama ali ahadin fi darki, wanda babu kwaɗayi ga wani fi darki wajen riskansa. Wassalam. Abin da Shehu Tijjani ya ce, na tsaya nan. Abin da zai biyo baya, ka ji ƙudubi, amma ana aikin ƙudubani ne har yanzu. To menene wa ma'anar barzahiyatul uzma? Barzahiyatul uzman shi kuma qiyamuhu bainal haqqi wal khalqi, tsayuwan da ake a barzahiyan, tsayuwan alhaqu wal halqu, ga Ubangiji ga abdu bin niyabati, shine ina ja'alnaka halifatan, halifanci a bayan ƙasa. To halifanci ba Allah ne ke yanzu. Misali, Allah yana cewa hatta idza jaa ahadukum al-maut tawaffatuhum rusuluna wa hum la yafarridun. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada. Ko qul yatawaffakum malakal maut alladhi wukila, ka gani, yatawaffakum malakal maut alladhi wukila bikum. Allah shi yake ɗaukar rai? Ba shi ba ne, wakilin shi ne. Ƙuli yatawaffakum malakal mauti, abu ne ce maka. Allazi shi ne, to wakila bikum ɗin, ai shi ne wainan larabi kalamunta, inna rabbaka labil mirsadi. Ai duk wannan wakilci ne yake faɗa. Ai mala'ikan mutuwa shi ke ɗaukar ranku, amma Allah ne ke ɗaukar rai. Ma'ana mala'ikan baya ɗaukar rai sai da izinin. Sannan ɓoyayyen lamari, mala'ikan rai baya ɗaukar izini sai da waye a ofis ɗin.
Hawa hawa ne, sai da sanin Annabi Muhammadu. Amma shi bai cika magana ba, shi bai cika magana ba. Amma mala'ikan da zai ɗauki rai za a gaya maka Jibrilu shi ke juya bayan ƙasa, Azara'ilu shi ke ɗaukar rai, Mika'ilu shi ne mai lura da ruwa, Israfilu shi ne busan ƙawar tashin gyama. Ubangiji ya faɗa maka siffarsu. Duwainan markazinsa wajen wa suke kawo report? Jibrilu yana kawo wajen manzala, Israfilu wajen manzala ne, Azarailu wajen manzala ne, Mika'ilu wajen manzala ne. Amma waye mai ofis ɗin? Waho sai na Rasulullahi. Saboda halittan shine inna ja'alnahu halifatan, domin shine halifan Allah. Saboda haka ka sani baka fahimta ba mala'ika ba ne halifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine halifa. Ko da ba ambace shi ba, kujeran hilfan nasa ne. Saboda ya fi ɗan adam, ya fi mala'ika, ya fi aljani, ya fi kowa annabi Muhammadu. To sai tun da Allah madaukakin sarki da ya kawo shi ya fi komi, wannan kujeran nashi ne. To wannan kujeran ana magana bainal haqqi wal khalqu, bainal haqqi wal khalqi. Al khalqu a nan manzala bin niyabati, shi kuma Allah ko manzala shine a niyaba, saboda Allah ya riga ya faɗa inna ja'alnahu halifatan, ja'alnahu halifatan, ba wanda aka sanya ya zama halifa illa Rasulullahi. Ko Rasulullahi kujeran hilfansa Sayyidina Adam alaihi salatu wasalam shi ma ɗanɗana ne. Shi ne za ka ga wal halqu bin niyabati, shi kuma halitta gaba kidaya yana niyaba ne an haƙiƙatul muhammadiyya. Komi ya fito? An gane? Kowane yana niyaba ne an haƙiƙatul muhammadiyya. Sai ka lura da mutumin kirki da fasiki duk gaba ɗayansu, in na ce haka kaga abin yana wahala ko? Da mutumin kirki da fasiki duk halifanci daga halifanci ne daga sayyidul wujudi. Ba fusuku shi yake nuna maka ai annabi ne ci kai ba, annabi ne ya hana ka kai saboda ka zama fasikin. Ba an duk ƙur'ani bai cika da amru nahyu ba, kar ka sha giya, kar ka yi zina, kar ka yi sata, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, duk ba fada ba. Musulma ba sai sun fita daga musuluncin. Ai da musulmi ya yi sabo baya fita daga musulmi, baya fita. Babu abin da yake kafirtar da mutum in dai min ahlil qiblati ne. Ha, abin da za a baka a ƙa'ida, sabawanka shi za ce ka saba kan ƙa'idan abin da ake nufi, shi kuma za a barka ne al'amuruka ya udu illahi subhanahu wa ta'ala. Lamarika zai kuma wajen Allah, shi zai yi hukunci a kanka, ba halin ka jefa masu kafara Kafara saboda sabo. A wannan shehi mai ke fada, Shehu Ibrahim Saddadu, yake cewa idan mai sabo yana sabonsa, mai bin Allah yana bin Allah, dukkansu wannan yana kwana a masallaci, wannan yana kwana gidan giya. To mai kwana gidan giya da mai kwana a masallaci, idan babansu ya rasu, in aka zo rabon gado, ya gadon zai kasance? Mai kwana masallaci na shi zai fiya daidai za ba su mustawiya, dukkan mazaje ne. Ashe kowa ya ci gadansa, laifinsa kuma yana wajen Allah ya ɗauke shi. Ba za a ce a wannan fa masallaci ke kwana azumi, a wannan wani abu ne, ka bi umarni ne. Sai la yukafar ahadin min ahli qiblati bi zambin. Duk wanda yake mabocin ƙibla ba kafirta shi saboda zunubi. In dan ya yi zunubi ba a ce mar shi kafiri. Mai sabo ne amma ba kafiri ba. Ya fito? Wal sasi aidan, an keɓance shi bi ta haƙoƙi bi amrin lahi, ta haƙoƙi da al'amuran Allah, fi kulli martabatin, a kowane martaba, min maratibul wujudi, daga martaba na kaunu. Wa idahi, ya bayar da kulli martabatin, ga kowace martaba, min maratibul haƙiya, na martaban haƙi, au halƙiya, ko na halitta, haƙi na haƙu au halƙi na halitta, haƙa kowane za ba ta haƙinta, bima tastahiquhu. Yanzu misali, kaga a ƙa'idan addinin musulunci, in mutum yana da farin gashi, ko yana sun yana bautan wuta ne, ba halin ka cin masa mutunci, ba hali addini ka ce wannan arnin banza, kafirin banza, ba yi. Ya tsallake wannan girma. In kuma kai ka taba shi, Allah ba zai bari. Shi ne manzala ya ce ukuri muzi shaibatin, duk wanda yake da farin gashi ka girmama shi, fa inna kurama wa inda gashi a hanya ɓacece ne, amma kuma yana da daraja wajen Allah, domin ya taka, ya ɗanɗana, ya kai wani level ɗin da kai baka zo balle ka sani. Ya ga bacin rai, ya ga farin ciki, ya ga bakin ciki, ya ga susa bakin ciki, kai baka kawo wannan level ɗin ba. To kaga in akwai adabu, dole komai zai ba da ma'ana yadda da zauna lafiya, a dinga samun sauƙi. Allah ke babu abin da ya rusa mu kamar izala, saboda an rasa ladabi a zamanin izala ya kai kashi 8. An rusa addinin ne saboda adabin da ake da shi da an rusa kashi kusan 8 a lokaci guda. A shekara 40 an rusa kashi 8. Wannan babu wanda suke ɗan saura ake samu da ƙyar ake yayi mu wani adawo da wasu, amma wasu sun tafi kenan har tashin kiyama. Allah ke walaisa zali gari ba wani Ba wannan ligairihi ga wani samin al'arifina, in ba arifai ba ne, wala limafatihul kunuzi ko mafatihul kunuzi. Fa huwa shi fi jami'i hazil umur, a cikin dukkan wannan al'amari, halifatun nabi, shi halifa ne na manzo Allah, duna jami'i al'auliyai, banda sauran wale, ba da kowa ba ne yake samun haka. Wal jumlatu, da dukkan ma fihi, abin da ke ciki, annahu fi jami'il maratibahu, cikin dukkan martabansa, fi hadaratul haqqi, a hadaran Ubangiji, nisbatu inda Allahi, darajarsa, nasbarsa, inda Allahi, a wajen Allah, ila jami'il wujudi, daga dukkan samuwa, min al'arifina, daga arifai, wa min warahim, da wanda ke bayan su, bi manzilati insanul aini min al'aini, insanul aini min al'aini. Wannan farin ido da bakin ido shine insanul aini min al'aini. Farin ido daga da farin ido da bakin ido shine insanul aini min al'aini. Eh, wanne ne idon? Ainu bakin ko farin? Al'ainu min al'aini kenan. Abu ɗaya ne ma'ana. Bi da wannan bayin Allah yurhamul wujudu, da su ne ake jin tausayin kaunu, wujudu gaba ki ɗaya. Wa bihi, in na ce maka bihi, da shi ne waye halifatullahi, waye halifatullahi? Halifatu rasulullahi. Waye halifatu rasulullahi? Annabi Adam. Ina jannaka halifatan fil ard. Shi ne ka fahimta. Waye halifatullahi? Alqudubu. Waye halifatullahi? Wanda suke duk wayannan abubuwan ana kiransa al-hilfa, halifa. Haka ake kiransu. Bihi rahamul wujud, da shi kaga ai manzo Allah ya fada yake cewa innama tunsaruna wa turzaquna wa tumdaruna bi du'afaikum. Ana taimakon ku ne, ana shayar da ku ruwa ne, ana azurta ku ne bi du'afaikum, da wannan raunananku. Mutane ne ake nufi du'afa, ga sunan kai kana ganin su raunana a wajen Allah, kuma su ne ƙaimai. Su ne suka ce a ce mu ɗaukata ina lillahi ibadun funinan ɗaliƙu duniya hafin fitina nazaru fiha wala ma alimu annaha laysa bi darin wadana ja'aluha lajjatan wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufna. Su bayan Allah wanda suka zama wani Allah su kware, waɗansu mutane ne funinan, masu hangen nesa, da suka kalli duniya sai suka ga ba gidan zama ba ne, sai suka mai da gida ne na cin kasuwa. Duniya waje ne na cin kasuwa. Da suka kalle ta suka ga waje ne na cin kasuwa, jalu halajjatan, sai suka mai da ita ta zamo rafi. Wata kazo sale al'amali, sai suka ɗauki aikin kirki, azumi, sallah, salatu manzala, istighfar, la ilaha illallah, haƙala, kaza kaza. Sai suka zama da wannan aikin alheri shine jirgin ruwa da su hau Su tsira. Duniya sai suka sa ta zama kogi ne zalla, shine kogin bala'i. Tsallakewan aikin alhairi da shi da ya tsallaka. To wainan a ciki ne Allah ya zaɓi wanda ya zaɓi, sai ce ka yi hukunci kaza, ka yi hukunci kaza. Da su ne in Allah ya ce Allah mutanen gari kaza ba su da ruwa, kai kana zaune nan sai Allah ce Allah ka yi wa gona na ruwa, ko ka yi wa mutanen gari kaza ruwa. Kai kana addu'a na ruwan ba sa tare da kai, amma kai wuri faɗan magana ko wani zai faɗi magana sai Allah a cece su, Allah ai kaza, ai kaza, kai kana faɗa za yi ba tare da san ka ba. Wannan ya nuna wakilci na Ubangiji, halifanci, halifanci. Akwai wani bawan Allah, an je an yi roƙon ruwa, an roƙi ruwa, an roƙi ruwa, Allah bai yi ruwan ba. Shikenan sai aka dawo, sai wani ƙasƙancacce, kaga ina ma tun saro na tarzuƙuna tun tsaro na biyu da fa'ikum. Sai suka ga, sai wani ya gansu, sai wani ya gan shi yana ce, Ubangiji, bayan ka sun fito roƙon ruwa, ba ka shayar da su ba. Ubangiji, ka shayar da su mana. Yana maƙe, kuma ana sayar da bayi ne a gidan. Shikenan sai Allah ya yi ruwan. Da Allah ya yi ruwan, sai wani ya zagayo, tun da gida ne na bayi, ya zo ya saya bawa. Sai aka ce masa duk an sai da bayan da ke cikin gidan. Sai ci shi dai yana so don ya ga mutumin ya komo gidan. Sai zo sai ce wannan nake so, don ya gani ya ji. Sai ce ba zan sayar maka ba don yana da aibi. Sai ce ina son sa, ina son sa da aibinsa. Zo ka zauna, zauna ka ji karatu ko? Ya ce a sayar da shi a haka. Ya ce a shi bai sayar ba. Ya ce ba zai sayar ba. Ya ce a karkada, ni na san shi haka. Sai ce ni na san sa a haka. Ya ce a to sharadi kar ka ji gadawa da shi. Ya ce ya da sai da shi bi bahis da rahimin, kuɗi mafi kaskanci, bai ɗauke shi wani abu. Alamfana. Shikenan da ya sai da shi, da ya fito sai ce na ga abin da kai, an roƙi ruwa ba samu ba, sai kai ka roƙi Allah, sai na ga Allah ya ruwa. Dama ka kai haka a wajen Allah. Sai shi kuma ya ce da Allah ka gani? Ya ce na gani. Sai ce Ubangiji, na roƙe ka kar ka bayyana ni. Ubangiji, tun da ka bayyana ni ka karɓe ni a lokacin.
Tun da aka sani ka karɓe ni, ashe tun ɗaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Sannan akwai wani wannan matsala, rubba ash'asa akbara lau a ƙasa ma'alal maula a barra. Da yawa za ka ga mutum ash'asa mugubaran furfur ba daidai yake ba. Inda zai ce Allah ka yi kaza, to Allah zai yi abu. Inda zai ce Allah ya yi kaza, Allah zai yi abu ko mene. To wayannan suna daga cikin wakilan Allah bayan ƙasa, wanda da su Allah yake yin abubuwa da yawa, ko mutum ya sani ko bai sani. Na kaga wabi yufidu ifadatan, da suna ake samun fa'idodi ala jami'il wujudi ga dukkan kasantattu. Wabi ya wujudu, saboda su ne Allah yake barin kaunu fi jayabin rahmatu wa ludufi. An baibaye ka, ana cikin faɗa a garinku, wani yana wani garin ya ce a ɗauke faɗan, a tsaye da faɗan, wanda duk bai tsayar ba a take zai mutu. Su ne suka tsaye da faɗan a garinku, amma ku kana kuna zagin, kuna cewa wali ɗin ƙarya kaza, ku kuke ƙarƙashin hijabin rahama. Rahama ce ta ɗauke muku bala'i da luɗufi tausasa, amma ku sani. Saboda haka kyakkyawan lafazi da kyakkyawan zato shine fi kowa zaman lafiya a cikin lamarinsa. Karka ce wani bai isa ba, kar ka yadda, kar ka ka duba abu ka ga wai abun bayanan a kaza kaza karai. Musamman ku, musamman ku ma'amala tana canzawa. Mala'iku suna zuwa gidan mutum, a zo a taɓa ka, a gwada ka, rahwanai suna zuwa, jinnu suna zuwa, duk wajen mutanen kirki suna zuwa wajensu, suna sauraron karatunsu, suna fitowa Siffin mutane, suna fitowa a Siffin ƙasƙantattu. Kar mutum ya dinga ganin mutane yana raina su. In ka ƙi ba wa mutum haƙƙinsa, to wani fa yana da haɗari, wani bai da, wani yana da haƙuri, wani bai da haƙuri. Kana taɓa shi zai maka ladabi. Da yawa wasu suna mutu a wannan hanya, da yawa wasu an tsine musu kenan, har zuriyarsu kuma ba wanda zai amfani. Ake Allah ke. Na wabihi ya buƙal wujudu, saboda su kawun take kasancewa fi baƙa'il wujudi, su zamo a raye rahmatan, saboda rahama lil kulli ibadi, ga dukkan bayi. Wa sahabatul madirati, a dinga muku ruwan sama fi sayar biladi, a waɗansu garurukan. Wujudu fi wujudi hayati liruhi alkuliya, samunsa shine rayuwa, samuwar rayuwa ga ruhi kulli. Wata nafsau, shi kuma numfashinsa ya mudla bi uluwiyata wa sufuliya. Numfashin Shehu Ibrahim yake cewa mun zo garin nan, jirgin sama da ya tashi, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce mun muku numfashi, numfashi irin na wali, mun muku numfashi, numfashi irin na waliye a wannan garin. Wannan shi Wata nafasa nafsu ya mudlahu bi, wanda Allah ke jansa ya sa masa madadi, al'uluwiyyati wa sufliya, na uluwi da sufli gaba ki ɗaya a ajiye muku. Zatu miratul mujarrad, zatinsa mira ce, madubi ce mujarrada, ya shaɗu kullu qasin fiha maqsudu, kowane mai nufi yana riskan manufansa. Hadaratu, halaransa, sibagatun, rini ne, tusbagu kullum man amma lahu, yana rina duk wanda ya tasan masa, fi ma ta ilai, cikin abin da ya fuskanta, wa amalu, dugurinsa. Ma shaidatu fi hilatun alaika, abunda ka gane na abin da ya koma da lamari zuwa gare ka. Wa ma nisbatu ilai, nisbansa zuwa gare shi, sai ya rahu ilaika, ya juya da shi zuwa gare ka. Iyaka, tona jan kunnanka, an tuhari ihtira ma sabu lokaci, kar a haramta maka girmama waliyin zamaninka. Iyaka, na tsorata da kai, kar ka don baka san wasu waye ba. To abin da ake nufi, me yasa ka sanya CID a cikin mutane? Ai mutane sun san abu. Akwai CID, akwai CIB, akwai wanda ya fito muka karara ka san shi mai nufin wanda kuma ya za ka yi ka zo ka samu mutane san zaune ka nuna direba, sai in ka san ya sani ya iya, in ba wannan fa ba sani ba. Saboda haka iyaka, kar ka dinga taba abin da baka sani. In kana taba abin da baka sani ba, za ka kai ka karyata shine shugaba a zamaninka, ka haramta gabanin samun alherinsa. Ka ga an yi ma haka ne saboda ka girmama al'umma kowane iri. Fatastaujibu darda wal maqata, in kai haka za a kore ka, za a yi maka azaba. Man ankara ala ahli zamani, duk wanda yake inkarin mutanen zamaninsa, hurima barakata awani, za a haramta masa albarkan kwanakinsa. Mustauki, wanda yake akokurumin bidat zamani, na daga bid'a na zamani. Mumtaddun, wanda kuma aka miƙa da shi, aka miƙa da shi birar da rizqil awani, ga komar da arzikin zamani. Wa man akara, wanda ya inkari, wa ƙasar mira, ya wata jayayya, faƙar mana nafso shira, an haramta masa, an hana shi gabarin samun natija. Allah ya kiyaye. Radiyallahu anhu hazal imam, Allah ya saka wannan shugaba. Washar na fi zumrati hazal imam, Allah ka tada mu cikin zumran wannan sadauki, biya hayati har lanami, da rayuwar fiyen talikai, alaimin lahi fi kullamatin, kowane lamha ya zamo ya samu salati wasu salami da aminci su tabbata ga sayyidina wa maulana rasulullahi. In ta min ilahi alaina, imla'in shotijani ya tsaya mana anan. Allah ya datar da mu, ya fahimtar da mu. Alhamdulillah, za mu shiga maratif na sufanci da kujera, yadda suka rabu da irin abubuwan da aka ba su. Allah ka taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima guliqa wal khatim lima sabaq nasir laqib laq والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تم لو الأزل والأبد الزمن وكان مضروبة في كل عدد بيد ما في علمك يا حي يا أحد. اللهم صل على سيدنا صلاة سبحان ربك. الحمد لله. الفاتحة.